Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar rana kashi na 13. Cikin zafin nama Munawwar ya ja wuyan likitan, da ƙyar aka ƙwace shi, kana ya ce ba su san aikin, ya shiga ya tallafo Amma kamar jaririya. Hankalinsu Abba ya tashi da suka ga raunukan da Amma ta samu. Cikin hanzari suka yi asibitin ƙwararru da ke nan birnin Sokoto. Kan su kai hospital harshen Amma ya zazzago, tana son magana Allah ya hana. Ita kaɗai ta san azabar take ji. Suka shiga da dubawa. Dakta da suka sama ya ce su yi asibitin koyarwa. Sai Ahmad ya sa kuka ya ce, "Haba, ku ba ta wani taimako mana ta samu sassauci, sai mu yi can. Ko kai ka san tana jin zafi, ji harshenta, dubi yadda jininta ke tsiyayya, ga batuna da wanne kuke so mu ji fi sabilillahi?" Shiru, sannan ya ce, "Bara dai na kira wani ya duba, ni ba zan iya manage nata ba." Haka ya kira Dr. Sanyina, yana zuwa ya duba ya ce gaskiya taimako ɗaya zai iya yi mata shine harshen nan ya koma. Har haɗa baki suke wurin cewa, "Mun gode, doctor." Bendazam tab 10 mg aka siyo aka tura ƙarƙashin harshenta. Cikin ikon Allah yana narkuwa, harshen na komawa, yana kuma daidaituwar jijiyar fitsari ta fashe ko'ina ya wanke da urine. Tana saka ihun cewa, "Abin da na yi ne nake girba. Ku nemo min Jalila na roƙe ta gafara. Ku nemo min Munawwar da abbansa, dan ina ganin kwanaki na sun ƙare." Sai ta shiga tona asirin abin da ta yi. Dandazon jama'a suka taru suna bidiyo, ana sending media. La haula wala quwwata illa billah. Cikin rashin kuka Abba ya ce, "Allah ya isa tsakanina da ke Rabi, ban yafe miki ba. Allah ka yi miki hukunci daidai da abin da kika aikata. Kin zalunci ɗan cikinki, yanzu me ribar haka?" Munawwar na ja baya ya ce, "Abba, ka cuce ni. Me yasa ka nema min mushrika matsayin uwar goyona? Me yasa ka yaudari kanka gurin auren jahilar mace? Me yasa?" Sai ya zube yana wani gigitaccen kuka. Cikin wata murya Amma ta ce, "Munawwar, ka yafe min." Sai da ya tsagaita ta ce, "Tsakanina da ke tsinuwa ne. Kin sa na tafka kuskure mafi girma da wuyar gyarawa a rayuwata. Muguwa 'yar iska, azabar Allah na nan zuwa gare ki." Cikin hanzari Ahmad ya dafe bakin Munawwar ya ce cikin sarƙaƙƙen kuka, "Kar ka ƙone kanka, Munawwar." Sake sakin kukan ya ce, "Wallahi sai dai na ƙone, but sai na faɗa. Ta zalunce ni, ta sa na wulaƙanta matata, na kashe yarana ta hanyar kai su jeji. Idan ban tsine mata ba, wa zan tsinewa? Ahmad, wannan wace irin muguwar uwa ce?" Ahmad ya ce, "Wallahi zaka zo a banza duniya, Munawwar. Ka koma babu cin nasara, domin Annabi Ibrahim Khalilullah mahaifinsa gumaka yake siyarwa, ya san aibinsu, amma haka yake ɗauka ya tallata. Munawwar, babu ɓacin ran da ya baka lasisin ka wulaƙanta mahaifiyarka. Ta sha fama gurin ɗaukar cikinka, ta rene ka, aljanna kana ƙarƙashin ƙafarta. Ka ɗauka wannan ƙaddarar ka ce, Munawwar." Yana wani rikitaccen kuka ya ce, "Matuƙar wannan ce ƙaddara ta, zan karɓa hannu bibbiyu, Ahmad, sai dai zan mutu ina mai ambaton uwata shiɗaniya." Ya sake fashewa da kuka mai azabar raɗaɗi cikin zuciya. Kana ce, "Zan tafi neman matata, ko da gurin neman ta zan rasa raina." Abba da Ahmad tare suka riƙe Munawwar da zafin nama ya jiyo ya ce, "Ku sake ni na nemo matata." "Haba Munawwar, ka bari abu komai a sannu." "Ba zan bari ba, Abba." Aka ce mutane su riƙe shi dan zai iya kashe kansa. Cikin ƙaraji ya ce, "Na rantse da Allah zan sha jinin duk wanda ya nemi ya taka min birki, domin zafin da ke raina take zai iya raba ruhi da gangar jiki." Cikin kuka Amma ta ce, "Munawwar, ni fa na haife ka, ka tsaya." Cak ya tsaya ce, "Ki manta kin taɓa haihuwar ɗa namiji, domin wajibi na ne na yi nesa da inda za mu haɗu." Ya juyo ya dubi abokin kirki ya ce, "Na tafi, wataƙil tafiyar da babu dawowa. Ahmad, ka gafarce ni da manyan zunubaina. Abba, ka yi kuskuren auren so zuciya, ni kam ku manta da ni a jerin 'ya'ya." Cikin rashin kuka da tashin hankali Abba ya ce, "Abubuwa masu amfani sun toshe min, bana tuna komai sai cewa yau baƙar rana ce da bana iya fassara girman ƙunci da nadama maras amfani." Ya ja kuka ya ce, "A haƙiƙa an jarabce ni jarabawa mai tsanani." Hannunsa Ahmad ya kamo ya ce, "Zubar hawaye na mai shekaru kamar Abba barazana ne ga zukatan al'umma, sai dai ba zan hana ka ba. Yau mun wayi gari a baƙar ranar da duk ta zagayo za mu yi kuka." Amma ta jefo da cewa, "Ku gafarta min, na ga baƙar rana da ko maƙi bana yi wa fata. A lokaci ɗaya duniya ta darje da ni, kyawuna, kuɗi na, yadda ta ba su amfane ni ba." Juyowa Abba ya ce, "Ba ga komai ba in dai duniya ce, kuma zan mutu ina mai ambaton tsinuwar Allah ta dawwama gare ki. Sannan ki rubuta a rayuwarki, na sake ki saki uku." Tamkar saukar arada ta ji maganar, hakan ya sa komai ya ɗauke mata ɗif. Lokaci guda ta ji duniya ta zame kunci ga rayuwarta. Ranar da bata taɓa tsammani ba, da ƙyar ta samu arzikin saka ihu, ta manta ciwon jikinta, ta sauko ƙasa tana wani gumjin kuka. Sahaba suka tafi ba tare da kowa ya waiwayi bayanta ba. Ta ƙara aza hannu a ka ta ce, "Wayyo duniya, me yasa kika min haka? Me yasa na rasa komai lokaci ɗaya? Hakika duniya makaranta ce, lokaci kuma shine malaminta. Na cuci kaina don na gani duniya ba ta da tabbas." Ta ƙara fashewa da kuka mai raɗaɗi da tashin.
Rashin sanin mafita. Tana cikin yanayin nan wani likita ya ce a fitar masa da ita waje, cause tana damun patient. Haka aka fita da ita ana mata gorin ba bata ga komai ba. Gefen titi suka yada ita. Ta dinga ganin yadda dare ke tafiya tana nadamar da Allah baya karɓar tuba. Wani ɗan siyasa mai neman mulki ya wuce ya ganta tana surutai kamar mahaukaciya, shi kam abu ya masa daɗi. Ya tsaya ya cire kan nononta biyu ya sa aljihu, kana ya sa rezo ya ƙara yanka ƙasan, ya yi gaba abinsa ya bar ta nan kwance tana ihu da magiya Allah ya kawo mata agaji. Can kuma ta yi tsit raɗaɗin da ya karɓa. Kuka yana da sauƙi a cikin rayuwa. Gefen Munawwar tafiya yake cikin duhun dare, bai san ina ya dosa ba. Ƙafafunsa sun yi sintim abinka da wanda ya saba da hutu. Ya kasa tsaida ruwan hawayensa, kalaman Amma kawai ke bori a kunnensa. Zuciyarsa na shaida masa ya kashe kansa ya huta. Wata kuma ta ce masa haƙƙin Jalila fa da yaransa. Haka yake tafiya cikin dazuka, yana faɗuwa yana tashi har ya kai inda wasu Fulani ke fakon shanunsu. Bai yi aune ba, sanduna kawai ya ji a bayansa suna ga ɓarawon shanu. Ihu yake yi amma ba su saurare sa ba. Hancinsa jini, bakinsa jini, kunnensa jini, amma sun ƙi ƙyale shi. Wani aron bafillace ya ɗaure shi ga ƙaton bishiya, ya zare takobi mai kaifi da walƙiya zai kai ga wuyan Munawwar. Duk da azabar da yake ji bai hana shi riƙe takobin ba. Nan take jini ya wanke sakamakon riƙon da ya yi. Cikin walalliyar murya ya ce, wanda ke cikin rijiyar wuta ko takobi kafshi zai riƙe don ceton ransa. Ni kuma na riƙe takobin ne domin gyara kuskuren da na tafka. Kar ka kashe ni domin ni ba ɓarawo ba ne ba. Cikin murya ta Fulani ce, to kai wane ne in ba ɓarawo ba? Ya ce mai farautar iyalinsa a faɗin duniya. Ban gane ba kaɗo. Ba za ka taɓa ganewa ba. Mahaifiyata ta yaudare ni, ta sa na manta darajar mace, ta sa na yi abin da baƙin ciki zai kashe ni a jeji ni ma. Kwance shi ya ce, binan ka yi ta gudu don in suka gane na shake ka, kashe ka za su yi. Haka Munawwar ya miƙe da gudu cikin dogayen ƙayoyi da sarƙaƙiya, ga gumi na wanko masa duk inda yake da gashi. Ƙishirwa da ta addabe shi, zuciyarsa da ya kai kan wasu ruwan gota ya tsaya ya sa hannu ya sha. Cikin ƙanƙancewa murya ya ce, Allah ban san na yi ba, ka sassauta min wannan wuyar. Zai tashi ya ji wata muguwar sanda ta gaban hanjinsa, ya ce, wayyo Allah na, me na maku? Wani bafulatan ya ce, ko da gani daga riga ka sha sai mun kashe ka. Haka suka ba shi kashi na fitar rai tun yana motsi har ya daina, sannan suka tsere. Can wuraren asuba ya farka, jiki na masa azababban ciwo, ya dinga jan ciki. Rahamar Allah sai ga wani manomi kan jakinsa yana tafiya cikin hamzari, ya taimaki Munawwar ta hanyar kafa masa buta ruwa yana sha suna dawowa, sannan ya ɗora Munawwar kan jaki suka tafi. Gefen Ahmad da Abba kuwa ba wanda ya rintsa saboda firgici da tunanin har yau ashe akwai matan da suka yadda da boka, ashe akwai uwar da ke iya asirce ɗanta saboda duniya. Shin ko dai mata sun manta duniya gidan aro ce? Sun manta akwai tafiyar da babu wanda zai ɗaga yatsa ya ce ya shirya. Wannan shine a zukatansu. Gefen su Usaina kuma sai hamdala da girmama mu'ujizarsa domin ya yi gaskiya da ce shine mai rayarwa. An kaga su Hassana ba za ka ce sun san maraicin uwa ba, duk da ƙauye ne suna cikin yalwar jiki da ƙoshin lafiya. While Munawwar idanuwansa duk sun birkice baka ganin komai sai fari, amma ko shakka bakinsa na motsawa da kalmar j j. Haka suka aza ruwan ɗumi suna danna masa jikinsa, kana suka jiƙa wani magani suka bashi. Can cikin tausayin sarkin da ba wani sai shi, ya buɗe ido da cewa, Allah ka nuna min ita. Zumbur ya yi niyyar miƙewa, zogi ya hana, sai ya sa shigaggen kuka. Can kuma ya fara tarihi da aman jini sare-sare. Manomin ya tsorata ainin, cikin hanzari ya tafi Munawwar suka yi buɗe hospital, but abin mamaki babu ma'aikata. Da ya tambayi mai gadi aka ce ai ba sa fitowa sai zuwa la'asar. Hawaye manomin ya sunano ya ce, to me amfanin su? Ganin ba shi da amsa kuma gwamnati ta manta da su sai ranar kamfe, ya sa shi zama gefe rungume da Munawwar. Sai daga kafafu yake yana dafa zuciya har lokacin yayi. Da yake da matarsa yake, sai ya ce tunda mace ce ta shigo ta je ta yi mata bayani. Da sauri ta miƙe ta ce, malama ina wuni? Tafiyar ta kawai ta ba tare da ta dubi mai magana ba. Abinka da baƙauye sai ta bi bayanta har ta shiga ofis ta canza kaya. Ya tsine da fuska ta ce, wai meye ne ku ba kwa da hankalin da za ku yi wa mutum uzuri? Ban san me yake damun ku ba. Cikin sanyin murya ta ce, dan Allah haƙuri, yaron mu ne ba shi da lafiya. Cikin zafin rai ta ce, mu je na gani.
Dubawa ta yi sama-sama ta ce, "Ku je birni, ba aikinmu ba ne ba." Cikin rawar murya manomin ya ce, "Malama," kamar ta cinye shi ta ce, "Iya abin da zan gaya ma kenan." Hakika duk zogin da Munawwar ke ji bai hana shi sakawa ba. Haka ƙauyawa ke fama da likitoci, to me amfanin ethics ga health workers? Me amfanin gwamnati ga mutanen karkara? Shin su ba 'yan ƙasa ba ne? Hawaye suka rano masa, ya ce koyaushe mata za su ga daidai a rayuwarsu, domin wannan halayyar ta fi addabar su. Da wannan sake-sake da ciwo mai wuyar fassara suka yo da shi specialist. Ko da suka kawo Munawwar, zarafi ya ƙare, baya iya cewa komi sai wasu ruwa da ke fita masa ga baki. Ba a gama bincikensa ba sai ga Ahmad ɗauke da Abba, rai ga hannun Allah in ji Bahaushe. Har aka yi admitting nasu Ahmad bai gane Munawwar ba, kuma babban akasi duk observation room aka kai su, wanga wanga ɗaya wanga biyu, babu wurin haɗuwa, kowanne da abin jan numfashi har kwanaki 3. Also cak kuɗin magani sun tsayawa manomi, dole ya fara bara cikin hospital, wasu su bashi wasu su hana. Haka har suka yi mako ɗaya numfashin Munawwar ya fara daidaituwa, but tashin hankalin wani abu da yake ji ga zuciyarsa kamar za ta tsage ne, sai ya sa ihu mai taken, "Wayyo, wayyo, wayyo, mutuwa zan yi." Sama sama hakan ya jawo hankalin majinyata, suka zo suka dube shi, sai magana suke irin mawuyacin halin da yake ciki. Ahmad dai bai samu shigowa ba dan nashi baƙin cikin ya ishe shi. Gashi Abba ya ƙi magana tun zuwan su, kashi ma sai ya wanke masa. Haka dare ya tsala lokacin da ciwo ya fi addabar mai shi. Munawwar na kwance yana ɗaga ƙafafu sama yana dunƙulewa, sai kakarin amai da babu komai ya sa shi gaba. Ya faɗo ya riƙe ƙafar manomi yana wani juyi mai ban tausayi. Jin abin ya yi yawa Ahmad ya shigo karaf ya karo da Munawwar, ya rungumo shi ya ce, "Munawwar, wayyo, me ya same shi? Wayyo Allah!" Ya kankame shi yana kuka. Sai da ya tsakaita dattijon ya ce, "Ina ka san shi?" Ahmad ya masa bayani a taƙaice, kana suka kira ma'aikacin jinya ya ba wa Munawwar Valium injection 10 mil diazepam don ya samu kwana. Cire sirinjin ko da wuya bacci ya ɗauke shi. Haka sai kusan safe bakinsa ya motsa alamar ya farka. Cikin kuka Ahmad ya ɗora kunnensa ga zuciyar Munawwar da ke bugawa fas fas fas. Ya riƙe hannunsa ya ce, "Munawwar." A hankali da ɗimuwa ya shafa sumar Ahmad ya ce, "Zan mutu abokina, zan mutu ba tare da na ganta ba, amma ina maka wasiya, idan kun haɗu da Jalila ka yi mata bayani na mutu da dafin santa kuma na saki Kairat." Sai taurari ya sake sarƙe shi. Cikin rashin kuka Ahmad ya rungumo tare da faɗar, "Ba za ka mutu ba, za ka haɗu da Jalila ku gina sabuwar rayuwa." Da tarin ya ɗan tsaya masa ne sai ya ce, "Ka daina zub da hawayenka Ahmad, mutuwa na kan kowa, ka dai min alƙawari isar da saƙona ga Jalila da Kairat. Ina Abba?" Ba tare da ya shafe ƙwalla ba ya ce, "Abba na nan Munawwar, ya ce ka lallaɓa shi ya yi haƙuri mai kyawu, saƙon Allah ne, wata rana zai wuce, kuma ka roƙa min gafararsa da ta Jalila. Sannan Ahmad, ka yafe min zaman da na yi da kai da ɓata ma da nake yi, kuma a duniya ban bar kowa ba sai kai da Abba na da kuma Jalila. Ina neman sadakar addu'a ba don halayyata ba." Sai ya tsaya sheɗa na tafiya tana dawowa. Ahmad cikin wani rikitaccen kuka yake cewa, "A'a Munawwar, ba za ka tafi ka bar ni ba. Jiya nake samun labarin an ga Jalila Kaduna." Buɗe ido ya, bakinsa ya motsa alamar murmushi ya ce, "Ka yi ƙoƙarin nemo ta ka ba ta haƙuri, amma ni kan ba zan rayu ba." Cikin rashin kuka Ahmad ya ce, "Tabbas za ka rayu abokina, za ka rayu." Yana magana ya ji numfashin Munawwar ya daina bugawa. Cikin gigitacciyar murya ya saka ƙara tare da jajibo shi ya jijjiga, ya sa hannunsa cikin nasa ya ji alamar motsi, da hanzari ya kira dakto ya ce ya zo ya gani. Yana zuwa ya duba ya gano cewa yana da sauran numfashi. Sai aka jawo na'urar jawo numfashi aka saka mishi. Can bayan mintuna 3 kake jin wani sound na fita gir ribs, sai sun danna ƙasa su dawo. Hankalin Ahmad duk ya birkice, bai ma san me zai yi ba. Yana haka Abba ya farka aka kira shi. Yana zuwa cikin raunin murya Abba ya ce, "Ahmad, ba ni ruwa." Faro wata ya buɗa yana yi masa jingina da filo ya saka a bakinsa yana sha, hawaye na zaro masa. Ahmad na sharewa. Da ya ji sun ishe su ya ɗaga hannu alamar sun isa, ya kwanta jib. Haka dai ciwon zuciya ke damun su har kwanaki 10, sai dai Abba da sauƙi, kuma Ahmad bai labarta masa Munawwar na nan ba. Yau da sanyin safiya Ahmad ya ce, "Abba, na ga jikinka yayi ƙwari, ina so na je na binciko labarin Jalila a Kaduna don an samu labarinta." Ido Ahmad ya ware tare da cewa, "Mu je tare Ahmad."
Da hanzari ganin Abba ya miƙe yana tangal-tangal ya ce, "A'a, bara na je yanzu zan dawo," yana ƙoƙarin zaune da shi. Da haka ya lallaɓa ya fita ya bar Abba. Kai tsaye unguwar su Das ya nufa, yana rataye da jakarsa. Suka gaisa ya ce, "Gashi dan dama Das ne ya ce yana ganin ita ce Jalilar da Maharaj ke bashi labari." Ɗoɗar suka kama hanyar Kaduna, kwatsam sai ga su gidan Maharaj, tarban arziki ya musu, sannan suka ƙanƙame Das da Maharaj. Daga bisani suka taka rawar shaku-shaku irin dai 'yan iskan da suka san sirrin juna sun haɗu. Daga bisani suka yi ciki. Maharaj ya sake kallon Das ya ce, "Shege, har yanzu kana holewa ko?" Ya ce, "Bari kai dai Maharaj, ni yanzu ina so na bari na kasa, ai na gaji. Na gani jiya baka da jijiya ko ɗaya, duk ka kashe su gurin injection." Dariya ya tare da cewa, "Ai Maharaj, ka fi ni iskanci, kai ƙwayar da kake sha babu mata a Najeriya." "To ai na daina," ya bashi amsa. "Haha, ƙwaya shegiya ce Maharaj, ka dai rage." Sai da ya ɗan ja fuska ya ce, "Wallahi bana thinking zan ƙara shaye-shaye, wata 8 kenan fa." Irin baka yadda ba Das yayi da bakinsa, sannan ya nutsu ya ce, "Dama yarinyar da kake bamu labari ce ka shiri sanadin labarinta, nake tunanin ga yayanta nan." Ras gaban Maharaj ya faɗi dan labarin da Das ke gaya mai ya zo mai bambara kwai. Duban su ya sake ya sauke numfashi kana ce, "Bana ji Jalita ita ce taku." To, masu sauraro, anan za mu dakata. Mami ba nake muku fatan alkhairi.